الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Fara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Safar, Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446 ko? 47, wanda ya daidai da 31 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. In ba ku manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Najmi, wadda bayani ya gabata wannan surar makiyya ce, tana magana ne game da aƙida ta musulunci, tabbatar da kaɗaituwar Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma cikar ikonsa, sannan da tabbatar da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan da magana game da alƙiyama. To waɗannan su ne muhimman abin da surori makiyya ke magana game da su. To wannan surar kuma ta keɓanta da wanke Annabi sallallahu alaihi wasallama daga miyagun zarguggukan da kafiran Makka sun kai game da shi, irin jafa'i da miyagun maganganu da ƙazufan da sun ka liƙa mishi. Wannan surar ta zo domin ta barrantar da manzon Allah da shi da da'awarsa. To, an yi magana dangane da yadda wahayi ke sauka ga Annabi ko? Cewa abin da manzon Allah ke karantawa ba son ransa ba ne, wahayi ne. Wahayi ne da wurin Allah wanda mala'ika mai tsananin ƙarfi kuma mai kwarjini, mai tagara ta ƙwarai, mala'ika Jibrilu kenan ke kawo mishi. Sannan an ka yi bayani dangane da irin bayyanar da mala'ika Jibrilu ya ga Annabi sau biyu. Na farko nan ƙasa, gani na biyu kuma can sama inda Sidratul Muntaha. Kaga an ka ce sau biyu mala'ika Jibrilu alaihi salam yana bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta surarsa ta mala'ika. Annabi ya gan shi gani na ƙwarai. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, ya ce, "Thumma dana fatadalla," sai ya kusanto kuma ya ƙara matsowa, ya ƙara yawa ƙasa-ƙasa. Ni ce muku wanda ya kusanto shine mala'ika Jibril lokacin da ya zo wurin manzon Allah, bayan manzon Allah ya roƙe shi yana son ya gan shi surarsa ta mala'ika. Sai ya bayyana ga Annabi surarsa ta mala'ika, sai ya matso, fakana ƙaba ƙausaini, ya kasance shi mala'ika Jibril tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon zira'i 2, au adana, ko ma abin da bai kai zira'i 2 ba. Kaga sai da ya zo kusa ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce, fa auha ila abdihi ma auha, sai Allah ya wahayi zuwa ga bawansa abin da ya wahayi. Sai Allah ya ce, ma kadhabal fu'adu ma ra'a, zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata ƙaryata abin da ta gani ba lokacin da an kai Isra'i da Mi'raji da shi. Sai Allah ya ce, afatumarunahu, yanzu ku kafiran Makka kuna jayayya da manzon Allah, ala ma yara, akan abin da ya gani. Kaga kenan dama me hikimar Isra'i da Mi'raji? Domin a nuna mishi wasu daga cikin ayoyin Allah mafi girma. Yace, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu. Yace, lunuriyahu min ayatina, don mu nuna mishi wasu daga cikin ayoyi. Kowa yaran nan magana su, ku raba su, ga sunan wasa annan suna yi, guda ya tashi ya ƙara ba gaba. A'a. Domin mu nuna mishi wasu daga cikin ayoyinmu. Kaga haka Allah ya ce ga Isra'i ko? To hakan ga kuma ga Mi'raji. Isra'i, suratul Isra'i ta yi magana game da Isra'i. Ita kuma wannan suratul Najm an kai magana game da Mi'raji. Mi'raji shine bayan an tafi da shi da Makka zuwa Baitul Maqdis, kuma sai an ka taka da shi zuwa sama. Tafiyar da yayi sama shine Mi'raji. To shi kuma na an ka ba da labari.
Sai Allah ya ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a, zuciyarsa bata ƙaryata abin da ya gani ba, abin da idanunsa sun ka gani. Sai Allah ya ce afatumaruna, yanzu kuna jayayya da manzon Allah ala ma yara, akan abin da ya gani? Sai ce wala qad ra'ahu, haƙiƙa ya sake ganinsa. Wane ne? Nace muku Jibrilu. Kaga yanzu gani na farko an yi shi tun kwanakin baya. To lokacin da kuma an kai mi'raji da shi, an ka tafi da shi can sama, ya sake ganin Jibrilu nazlatan ukhra, ga wani lokaci na daban. Kamar mai tambaya tambaya yaushe kuma, sai ya ce inda Sidratul Muntaha, nan gun Sidratul Muntaha. A ina Sidratul Muntaha take? Sama. Hadisan da sun ka zo game da Isra'i da Mi'raji sun nuna mana Sidratul Muntaha sai an wuce sama ta bakwai sannan a cimma Sidratul Muntaha. To wannan gani na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga Jibrilu alaihi salam, ya yi shi ne can inda Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha kuma kowa ya san sama take, can saman sama ta bakwai take, ba nan ƙasa take ba. Kaga ashe kenan an tafi da manzon Allah sama ko ba a tafi da shi ba? An tafi da shi. Sai Allah ya ce indaha jannatul ma'awa, gun Sidratul Muntaha nan aljannar zama take. Allah ka sa da mu za a zama cikinta. Yace idh yaghsha sidrata ma yaghsha, lokacin da abin da ya lulluɓe magaryar nan ya lulluɓe, da hasken zatin Ubangiji ya bayyana gare ta, manzo Allah ya ce nan take magaryar ta canza. Ba wani mutum daga cikin halittar Allah da ke iya siffanta ma yadda ta koma. Sai Allah ya ce ma zagal basar, ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karkace daga abin da ake son a nuna mishi ba, wa ma daga, kun bai tsallake iyaka ya kama kalle kallen abin da ba su ake son a nuna. Ganinsa bai karkace ba, kun bai tsallake iyaka ba. Sai Allah ya ce laqad ra'a, haƙiƙa manzon Allah ya gani min ayati rabbihil kubra, manya manya daga cikin ayoyin ubangijinsa. Kaga kamar Isra'i ya ce linuriyahu min ayatina, shi ma Mi'raji sai Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ashe kenan da Isra'in da Mi'raji duk menene manufarsu? Domin a nuna ma manzon Allah wasu ayoyi da bai taɓa sanin su ba. Muna tare? To duk fassarar da ni yi muku cikin ayoyin nan, abin da ni nuna alaƙa tsakanin manzon Allah ne alaihi salatu wassalam da mala'ika Jibrilu. Ko? To wannan ita ce ɗaya daga cikin fassarori biyun da an kai ma waɗannan ayoyin, cewa ai mala'ika Jibrilu ne manzon Allah ke interacting da su cikin waɗannan ayoyin. Kuma wannan fassara cewa mala'ika Jibrilu ne ita ce fassarar jumhur, kuma ita ce tafi kyawu, ita fi daidai da sawaba insha Allah. Amma akwai wata fassara wadda ke nuna a'a, wannan interacting da Allah ne tabaraka wa ta'ala manzon Allah ke yi. Can da ya ce thumma dana fatadalla, sannan ya kusanto, ya ƙara kusantowa. Wane ne ya kusanto? Masu ra'ayin cewa Allah ne, sai sun ka ce manzon Allah ya kusanci Ubangiji, ya ƙara kusanta Ubangiji. Fakana ƙaba ƙausaini, sai da manzon Allah tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance gwargwadon zira'i 2, wa au adana, ko ma abin da bai kai zira'i 2 ba. Kaga shekaran jiya nace muku tsakaninsa da Jibrilu ko? Jibrilu ne ya kusanto. To ga wannan fassara ta biyu wadda marjuhiya ce, an ka ce a'a, manzon Allah ne ke koyar tafi wurin Ubangiji lokacin da an kai mi'raji da shi, ya kusanci Ubangiji, ya ƙara kusanta, sai da ya zan tsakaninsa da Ubangiji gwargwadon zira'i 2. To lokacin da annabi ya samu wannan kusancin, fa'auha ila abdi, sai Allah ya wahayi zuwa ga bawansa. Bawansa nan shine Annabi Muhammad. Sai Allah ya mai wahayin ma auha, abin da ya mishi wahayi. Lokacin nan an ka ce an ka bashi khamsu salawati, sannan an ka bashi ƙarshen Suratul Baqara, amanar rasul zuwa ƙarshe, sannan kuma an ka bashi albishir na cewa duk wanda baya tarayya da Allah, wanda baya shirka da Allah cikin al'ummarka, to za a gafarta mishi duk wasu manyan zunuban da ya aikata, in dai babu shirka. Muna tare? To sai sun ka ce wannan fassara ta biyu mai cewa Allah ne manzon Allah ya kusanta, sun ka ce ma kadhabal fu'adu ma ra'a, Zuciyar manzon Allah bata ƙaryata abin da idanu ne na gani ba. Menene ya gani? Sun ka ce Allah. To masu wannan fassara ta biyu sai sun ka ɗauka manzon Allah ya ga Allah lokacin da an kai mi'raji da shi. Muna tare? Sai Allah ya ce, afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna jayayya da shi akan abin da ya gani? Menene ya gani? Sun ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya gani. Sai ya ce wala qad ra'ahu, kuma ya sake ganinsa. Shi wane ne? Allah. Kenan sau biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin Allah. Ya sake ganinsa a nazlatan ukhra, wani lokaci na daban, a ina? Inda Sidratul Muntaha. Nan gun Sidratul Muntaha ya koma ganin Allah kuma. Muna tare? To haka dai su masu wannan ra'ayi na biyu sun ka fassara cewa Allah ne. Don haka sun ka kawo hujja da waɗannan ayoyin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Na faɗa muku daga cikin masu ra'ayi cewa manzon Allah ya ga Allah, ana jingina wannan ra'ayi ga Abdullahi ɗan Abbas. Duk da yake shi ba alal idlaqi yayi idlaqi manzon Allah ya ga, ya ce manzon Allah ya ga Allah da zuciyarsa. Muna tare? Sannan ana jingina wannan ra'ayi na cewa manzon Allah ya ga Allah zuwa ga Anas ɗan Malik da dai sauran sahabbai da tabi'ai. Akwai masu wannan ra'ayin cewa manzon Allah ya ga Allah. Amma dai wannan ra'ayi marjuhi ne. Abin da yake rajihi shine ra'ayin jumhur. Jumhur sun tayi cewa waɗannan duka tsakani ne da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Manzon Allah bai ga Allah ba. Shine ra'ayin jumhur kuma shine rajihi. Rajihi shine ma qawiya daliluhu. To me dalilin da yasa an ka rinjayar da wannan ra'ayin na jumhur, an ka ce shine rajihi cewa manzon Allah bai ga Allah ba? Saboda ai abin ya zan rigima tsakanin sahabbai, ba wai zamanin mu ba. Tun tsakanin sahabbai da abin ya faru gaba gare su, abin ya zan rigima. Wasu na da ra'ayin manzon Allah ya ga Allah, wasu na da ra'ayin a bai ga Allah ba, Jibrilu ne ya gani. Daga cikin su akwai Abu Zarrin Al-Ghifari, da ya ji rigima ta kicime, sai ya ta iskan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulullah, hal ra'aita rabbaka? Kaga ubangijinka lokacin da an kai mi'raji da kai?" Sai ya ce, "Nurun anna arahu, ai haske ne, ya za a yi in gan shi?" Wannan hadisi kuma sahihi ne, Imamu Muslim ya fitar da shi. Haske ne, ma'ana abin da ya sha makance tsakaninmu da shi haske, ya za a yi in gan shi? Ga wata riwaya sai ya ce, "Ra'aitu nuran, na dai ga haske." Ya ga hasken zatin Ubangiji, amma bai ga Ubangiji ba. Shi yasa Abu Zarrin yana cikin sahabbai masu ra'ayin manzon Allah bai ga Allah ba. Nana Aisha radiyallahu anha ita ce kan takarda game da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Hatta na cewa abubuwa guda uku duk wanda ya baka labarin su game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yayi ƙarya. Ya girmama ƙarya ga Allah, yayi ƙarya. Ta ce duk wanda ya ce maka Annabi Muhammadu ya ga Allah, yayi ƙarya. Sai ta kawo hujja da wasu ayoyin Ƙur'ani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir." Gannai wannan ba idanu ba, ganin wanda a cikin ido. Yanzu ina gani ko ba ni gani? Kuna ganin gani na? Ba ku gani, idanu na ɗikuwa ga, amma shi ganin ba ku gani nai. Kuma kowa sai ina gani don ganin duk ina ganin ku. To shi ganin wanda ba mu iya gani, to wannan ganin la tudriku, ba ya riskuwa Allah, bai iya ganin Allah. Muna tare? Wa huwa yudrikul absar, amma shi Allah yana riskuwar gani, yana ganin ganin. Wa huwa al-latiful khabir, Allah mai tausasawa ne ga bayi kuma masani ne ga duk abin da suke aikatawa. Da wani ya zo ya ce mata manzon Allah lokacin da an kai mi'raji da shi ya ga Allah, sai ta ce, "Wallahi har na ji gashin jikina ya tashi. Ya za a yi manzon Allah ya ga Allah bayan ga abin da Allah ya ce?" To abubuwa guda uku ne, wannan yana cikinsu. Don haka Aisha tana cikin masu ra'ayin cewa manzon Allah bai ga Allah ba, da dai wasu sahabbai su Abu Huraira, su wane ne, duk da shekaran jiya ina karanto muku su ko sahabban da adda ra'ayin cewa a manzon Allah bai ga Allah ba. Wane ne ya gani? Mala'ika Jibril. Kuma hadisai masu yawa ingantattu sun ka tabbatar da haka nan.
Kuma bancin waɗancan hadisan da na tabbatar da manzo Allah bai ga Allah ba, sun ka ce daidai da ayoyin nan da su masu ra'ayin cewa manzo Allah ya ga Allah, ko su mun ka kwantar da hankali mun ka bi, ai za mu fahimci cewa manzo Allah bai ga Allah ba. Misali, cewa thumma dana, sannan ya kusanto, fatadalla, nice muku menene tadalli? Abu ya rankaɓo da ƙasa, da sama ya yo ƙasa. Madalla. To yanzu dai baka cewa Allah ya kusanci manzon Allah, babu ladabi, sai dai ka ce manzon Allah ya kusanci Allah. Ga wannan fassara su haka sun ka ce manzon Allah ya kusanci Allah. To ya ce thumma dana, sannan ya kusanto shi manzon Allah, wa fatadalla, ya ƙara yawa ƙasa ƙasa. Manzon Allah da sama an ka taho da shi koko da ƙasa an ka yi sama da shi? To kaga bai daidai da tadalli ba. Don abin da at tadalli shine kamar reshen icce ya rankaɓo ya yo ƙasa, shine tadalli. Kaga Jibrilu an ka ce ya bayyana can bangon gabas, ƙarshen inda rana ke fitowa, bangon gabas na alƙiblar duniya. Can Jibrilu ya bayyana gare shi. Sai yana yiwa kusa-kusa, yana yiwa kusa-kusa, yana yiwa ƙasa-ƙasa, yana ƙara matsowa, yana, nice muku kamar yadda kun ga jirgin sama da yana yi in zai saukowa. Yayi ƙafa 45,000 sama. To amma in yayi kusa fa, sai yana yi, yana yiwa ƙasa, yana yi, yana yiwa ƙasa, yana yi, yana har ya darje ƙasa. To abin da ya faru kenan. Don haka yanzu za mu ce Allah ne ke gwamatsowa, yana gwamatsowa, yana yiwa ƙasa ƙasa? Bai yi ma'ana ba. To in ka ce manzon Allah ne ke kusantar Allah, to manzon Allah kuma da ƙasa an ka ɗaukai an ka yi sama. Ɗaukar abu a yi sama mi'raji ake kira ne, ba tadalli ba. Tadalli abu ya rankaɓo da sama ya yi ƙasa. Kaga bata dace ba, ɗai kenan ko? Madalla. To sai na biyu an ka ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, ya sake gani ne wani lokaci. Sun ka ce manzon Allah ya sake ganin Allah wani lokaci, kaga gani na biyu kenan ko, bancin gani na farko. Manzon Allah ya sake ganin Allah ga masu ra'ayin cewa manzon Allah ya ga Allah. Sun ka ce manzon Allah ya sake gani na nazlatan ukhra wani lokaci. A ina? Sun ka ce inda Sidratul Muntaha, nan gun Sidratul Muntaha. To Sidratul Muntaha nan Allah yake? Ai ba nan ne fadar Allah ba. Ina Sidratul Muntaha take? Inda har Jannatul Ma'awa, nan gun Sidratul Muntaha aljanna zama take. Hadisai in kun ka diba hadisin Anas dan Malik da ya zo game da maganar Isra'i, ya nuna manzon Allah da sun ka wuce sama ta bakwai sai an haka ga Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha tana sama ta bakwai, amma kuma ƙasan al'arshi. Shi kuma Allah ya ɗaukaka akan al'arshi, ma'ana yana can sama al'arshi. Da an ka ce Allah ba wai ana ne yana sama al'arshi zaune ba, a ya ɗaukaka akan, sai ka wuce al'arshi sannan ka cimma Ubangiji. Muna tare? Ba wani nasi da ya taɓa nuna cewa Sidratul Muntaha nan ne fada Ubangiji. To shi ko wanga an ka ce ya koma gani nai wani karo a ina? Inda Sidratul Muntaha ne ya koma gani nai. Kaga sun ka ce wannan na nuna ba Allah ba ne, don Sidratul Muntaha ba wurin zaman Allah ba ne, Jibrilu ne. Sai magana ta ƙarshe, sai sun ka ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ita ababbar shaida cewa manzon Allah bai ga Allah ba. Me Allah ya rufe mi'raji da shi? Yace laqad ra'a, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani min ayati rabbihi, daga ayoyin ubangijinsa al-kubra mafi girma. Ashe mi ya gano? Ayoyin Ubangiji. Ayoyin Ubangiji da su da Ubangiji wafi girma? Ubangiji ya fi su girma. Don wasu ayoyin, mafi yawan ayoyin duk halittun Allah ne. Da kamar yadda waɗancan na fassara da sun kace Jibrilu ne, an kace nan inda Sidratul Muntaha ya ga ayo, an nuna mai ayoyi, ya ga fari na zinari, ya ga tsuntsaye, ya ga wata shimfiɗa koriya wadda ta mahe duniya, ta mahe sama duka, ya gami, ya gami, ya gami, haka dai. Sannan kowane sansame na magariyar nan, magariyar an ka ce ‘ya'yanta wadda kasan tuluna. Kusan magarya ko kusan ‘ya'yan magarya ‘yan ƙanana kamar ‘ya'yan gyaɗa. To amma ita wa Sidratul Muntaha ba irin magaryar duniya ba ce, ‘ya'yanta wadda sun yi girman tulu, ko wani ɗa guda girman tulu. Sannan kunnuwanta, kun san kunnen magarya ko, wanda ake daddakewa a wa mamaci wanka da shi ko a yi wani magani in za a karya sihiri.
To kunnuwan wannan magarya yadda ka san kunnuwan giwa, barankan barankan. Duk suna daga cikin ayoyin Ubangiji masu girma da Allah ya nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Sai sun ka ce to da annabi ya ga Allah, to da shi ya kamata a ce an rufe da shi, haƙiƙa ya ga ubangijinsa. To amma sai an ka rufe da cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa ya ga wasu daga cikin ayoyin ubangijinsa masu mafi girma. Sai an ka ce shi ya nuna bai ga Allah ba, ayoyi ne ya gani, kamar yadda an ka nuna mai ayoyi ga Isra'i, haka ga Mi'raji ma ayoyi ya gane. Don haka manzon Allah bai, sun ka ce bai ga Allah ba. Wannan ra'ayi kuma cewa manzon Allah bai ga Allah ba shine ra'ayi rajihi, kuma shine ra'ayin jumhur, kuma shi muke bisa gare shi insha Allah ta'ala. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To bayan wannan duka, yanzu an yi Isra'i da Mi'raji kafin mu wuce. Kun ga Qur'ani ya tabbatar da Isra'i da Mi'raji ko? Menene hikimar Isra'i da Mi'raji? Hikima kamar yadda Qur'ani ya ce cikin suratul Isra'i, ya ce linuriyahu min ayatina. Nan kuma ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, madalla. Ka gani? To kaga hikima ce, babban hikimar shine akwai wasu ayoyi da ake son nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hikima ta biyu shine domin a nuna, Allah ya nuna ma duniya gaba ɗaya irin matsayin manzon Allah gare shi, matsayin da aga manzon Allah wurin Allah. Duk manzannin da Allah ya aiko, ba manzo guda da an kai mi'raji da shi. Muna tare? Mi'raji khususiyya ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na biyu kenan. Sannan na uku, duk dai abin da ke nuna an yi don a girmama manzon Allah. Na faɗa muku ita Sidratul Muntaha nan, magariya ta tuƙewa, ita ce Sidratul Muntaha. Don me ake kiranta magariyar tuƙewa? An ce domin da mala'ika da ɗan adam da aljani da wani manzo, ba wata halitta da Allah ya halitta da ya taɓa wuce wannan magariya illa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ɗaya ya wuce ta. Don haka ba Jibrilu an kasa ya tafi da shi ba. To da sun haka yi Sidratul Muntaha, sai Jibrilu ya ce to ni iyaka ta nan, wuce. Sai manzo Allah ya wuce. Don haka manzon Allah ya ga abin da har Jibrilu bai gani ba. Kaga ashe ya nuna har Jibrilu manzon Allah ya fi daraja. Wannan an yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ne domin a nuna ma uwa duniya matsayinsa wurin Allah ubangijinsa. Muna roƙon Allah ya ƙara mai tsira da aminci. To bayan wannan daɗa sai Allah ya walƙato ma mushrikai, sai Allah ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza.
أفرأيتم اللات والعزى.
Na'am.
ومناة الثالثة الأخرى.
Na'am.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Na'am.
تلك إذا قسمة ضيزى.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya walƙato ma kafirai mushrikan Makka masu bautar gumaka. Sai ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza, ku bani labari, ma'ana afara'aytum akhbiruni, ku bani labari game da gumakan nan naku da kuke bauta, Lata wal Uzza da Uzza, sunan gumaka ne na Larabawa. Wa Manata, da kuma gunkin Manata, a thalithata, na uku na al'ukhra, na ƙarshe. Ku bani labari game da su. Shin me ya ɗebe ku, misa kun kuke bautar su? Me ya ɗebe ku kun ka komo bautar su? Me ya cancanta da kun ka gani gare su da kuka gani ya cancanta a bauta musu a bar Allah? Ku bani labari. Shi an ma'anar waɗannan ayoyin guda biyu. Muna tare? Sai malaman tafsiri sun kace Lata da Uzza da Manata gumaka ne guda uku mabambanta daga cikin gumakan Larabawa. Ba su ɗaya ne gumakan da Larabawa ke bauta ba, amma dai waɗannan su na fi girma, su na fi shahara. Muna tare? To sai Allah ya kawo su, su da an manyan duka, sun rigayi saura kuma sun fi saura daraja wurin masu bautar. To sai an ka buga misali da su. Shin gumakan nan da Lata da Uzza da Manata, menene yasa kun ka sun cancanta a bauta musu a bautar Allah? Shi Allah yanzu ba mu musulmi ke bautar Allah ba? Ko mi jahilcin musulmi, kan tambaye shi mi an dalilin da yasa kake bauta ma Allah, zai baka dalili ko ba zai baka ba?
Me dalilin da yasa muke bautar Allah? Na farko, don shi ya halicce mu. Muna tare? Wanda ya yi halitta, wannan da ya halitta ya kamata ya bauta mai ko bai kamata ba? Ba ma ya kamata ba, wajibi ne ya bauta mishi. Muna ta tun da shi ya Ubangijinka, shi ya halicce mu, shi ya ba mu lafiya, duk arzikin da muke ci nashi ne, iskan da muke shaƙa nashi. Diba asibiti in ka zo baka iya abin ga oxygen ba sai an biya ba. Iska ne ai oxygen, ba iska ba ne? To yanzu shekarar ka nawa kafin rashin lafiyar nan ta kama ka, ka ta yi ka biya oxygen ɗin asibiti? Shekarar ka nawa kana shaƙa iska Allah ko ba a taɓa cajin ka ba? Falala ce ko ba falala ba ce? Ya ba mu rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ba mu hankali, ya yi mu musulmi, gashi nan dai abubuwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kun ce ku kidanye ni'imomin Allah, ba ku iya kidanye su. To wannan shi yayi qualifying ɗin Allah gare mu, mu da ya samu ka bautarsa. To shi ne aka tambaya, to yanzu ku ko ku zo ku faɗa mana mi qualifying ɗin waɗannan gumakan da ya sa kuke bauta musu, da Lata da Uzza da Manata. Malaman tafsiri sun ka ce waɗannan gumakan har da shaidanci akwai cikinsu. Me shaidancin da sun ka yi? Sun ka ce sunayen Allah ne an ka ba waɗannan gumaka, sun ka ba gumakansu. Lata daga Allahu ne, Allahu kaga masculine ko? Me masculine? Muzakkar, namiji. To sai sun kai Lata feminine, feminine na Allahu. Menene feminine? Lamiri na mace. Allahu mace shine Lata. Kaga gunkin kenan matsayin Allah ne amma mace. Muna tare? Sai Uzza, shi kuma daga Al'azizu ne. Al'azizu ba yana cikin sunayen Allah ba? To sai sun ka zo su sun kai Uzza, ma'anar Uzza Al'azizu mace. Kaga gumakansu mata ne. Nakasa ta farko kenan. Sai Manata, ita kuma daga sunan Allah ne Almannan, yana daga cikin sunayen Allah ko? Almannanu. Me ma'anar Almannanu? Mai baiwa. Daga mannun ne, baiwa. Almannan, mai yawan baiwa. To sai sun kai Manata, kaga Almannanu mace. Kaga nan laifi ya taru. Na farko, kaga shirka, bautar da suke yi, sun bauta ma Allah sun koma bautar gumaka, itacen banza. Kaga shirka babban laifi. Laifi na biyu kuma wulakanta sunan Allah. Ko ana wasa, ya kamata a yi wasa da sunan Allah? Wargi wasa duk wasa ce, banda dogara uwar miji da taɓarya. Eh? Kuma musamman gaban ɗanta. Mace mijinta na kallo sai ta dagi uwa ce da taɓarya. Ke, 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 ta ce, "Ai wasa ce muke yi da inna." Wannan ana ɗaukar ta wasa? To yanzu yana amsa taɓarya da ya kwaɗa mata ga kai. Ka gani? To wasa duk wasa ce banda dogara uwar miji taɓarya. Wasa duk wasa ce banda wulakanta sunan Allah. To abin da sun kai kenan nan. Sai sun ka mayar da sunan Allah mata, sun ka yi gumaka, sun ka samu sunan Allah, amma kuma sun ka ba sunan mata. Kaga shi ake kira ilhadun fi asma'illahi. Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'ihi. Ka bar waɗannan da ke ilhadi ga sunayen Allah. Ilhadi shine karkace ma abin da a gaskiya. Kaga yanzu sun yi ilhadi ga sunayen Allah. Sunayen Allah sun ka ba gumaka su, kuma sun ka maishe su sunan mata. Muna tare? To shine Allah ya ce a tambaye su, afara'aytumul Lata, ku bani labari game da gunkin Lata, wal Uzza, da gunkin Uzza, wa Manata, da gunkin Manata, a thalitha, na uku na al'ukhra, na ƙarshe. An ka ce an kira shi al'ukhra, na ƙarshe, an ka ce saboda biyun can na farko sun fi shi daraja. Ko gare su masu abin ga, da Lata da Uzza sun fi Mana, shi yasa an kira shi al'ukhra, na ƙarshen su. Amma dai waɗannan gumakan guda uku su ne manyan gumakan Larabawa lokaci, amma ba su ɗaya ba ne, suna da yawa gumakan da suke bauta, wannan da su an manya. To ku ba mu labari mai addalilin ku da yasa kuke bautar su. Suna da? Ba su da wani dalili. Muna tare?
To hadisi ya tabbata, hadisi Abdullahi dan Abbas cikin Sahihul Bukhari da wane ne da Imamu Tirmidhi da Sunan Tirmidhi da sauran malamai da sun kawo hadisin. Hadisi ne sahihi. Imam al-Bukhari ya kawo cikin Kitabut Tafsir. Yace lokacin da Allah ya saukar ma manzon Allah wannan sura, Suratul Najm, yanzu sai ya karanta waɗannan ayoyi: afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra. Ba an ambaci sunayen gumakansu ba? To lokacin nan manzon Allah ya zo majalisi wanda akwai musulmi, majalisin nan akwai mushrikai. Sai manzon Allah ya karanta wannan sura gaba ɗaya. To can ƙarshen surat, aya ƙarshe, Allah ya ce: fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujuda ga Allah kuma ku bauta mishi. To da annabi ya kai ƙarshe, sai annabi ya yi sujuda, da musulmin da annan da mushrikan da annan duk sun kai sujuda. Saboda me? Saboda jin daɗin manzon Allah ya ambaci gumakansu, bai taɓa ambatan gumakansu ba sai yau. Yau ga sunan gumakansu cikin Ƙur'ani. To wannan shi abin da ya tabbata. Muna tare? Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Tirmidhi da sauran malamai cewa da annabi ya ƙara karatun wannan surar, fasjudu lillahi wa abudu, sai gaba ɗaya annabi ya yi sujuda, da musulmin da annan da mushrikai duka an kai sujuda. Wannan shi abin da ya tabbata.